Girman uba a wajen ɗa lamari ne mai girman gaske. Tun daga lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya fitar da ɗan adam daga cikin mahaifiyarsa zuwa wannan duniyar, yakan fara buɗe ido ne da wasu manyan mutane guda biyu. Su ne mafi tsadar mutane a gare shi, su ne mafi darajar mutane, su ne mafi tsadar 'yan adam a ban ƙasa. Kasancewarsu su ne mutum na farko da ya fara sani, kuma su ne mutum na farko da ya fara cin karo suna ba shi kulawa a wannan duniyar. Ɗan adam yakan taso yana jin cewa babu wanda ya fi iyayensa, sun fi kowa komai kuma sun fi kowa muhimmanci a wannan duniyar. Waɗannan mutum biyu su ne uwa da uba. Tabbas ɗan adam yana alfahari da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Yaran da ake haihuwa ba ta hanyar aure ba, wato 'ya'yan zina, sukan rayu rayuwa mai ƙunci, sukan ji cewa wannan duniyar kwata-kwata ba ta da muhimmanci a wajensu. To yaya kuma idan aka samu wata 'ya mace ta san cewa wannan mahaifinta ne, ya auri mahaifiyarta ta hanyar aure aka samar da ita a wannan duniyar? Katsahan kawai sai ta ga wannan uba nata ya nemi ya zakke mata da aikin alfasha, wato zina. Wane yanayi kake tunanin wannan 'ya za ta tsinci kanta a daidai lokacin da mahaifin da take ganin cewa shi kaɗai ne wanda zai iya ƙwato mata haƙƙinta, zai iya siyar da ransa a duk lokacin da wani yake ƙoƙarin keta alfarmarta, amma sai gashi shi da kansa ne yake ƙoƙarin zakke mata? Shin mafarki nake yi ko kuwa haukacewa na yi? Irin waɗannan tambayoyin su ne za su riƙa zuwa zuciyar wannan yarinya a daidai lokacin da ta ga ubanta yana ƙoƙarin yin zina da ita. Ayyukan fyaɗe ɗaya ne daga cikin munanan laifuka waɗanda ake yankewa wanda ya aikata su kisan kai a wannan duniyar. Wannan kuma a cikin tsarin mulki da kuma tsarika na addini, sawa'un mulkin Najeriya ne ko kuwa wata ƙasar, addini ne na Musulunci ko kuwa wasu addinai. Gabaki ɗayan al'umma sun haɗu akan cewa fyaɗe laifi ne mai munin gaske. Yaya idan ya kasance mai yin fyaɗen uba ne ya yi wa 'yarsa? Babu shakka laifin ya munana muni mafi girma. Ire-iren waɗannan labaran masu tada hankali waɗanda suke ƙunshe da abin kunya sukan sa Karimi ya ji cewa ina ma ya mutu kafin ya ga wannan musibar. Wannan fa ko da ba a kansa ya faru ba, dukkan mutum mai mutunci zai je ya kyamaci wannan duniyar matuƙar yana jin irin waɗannan labaran suna wakana a cikinta. Wannan wani sakaran uba ne wanda aka kama shi da laifin zakkewa 'ya'yansa mata har guda uku. An tabbatar da cewa ɗabi'ar wannan halakakken mutum ne yakan keɓance ɗaya bayan ɗaya da 'ya'yan nasa daga ƙarfe 9 na dare zuwa 10 na dare a kowace rana. Makwabtan wannan mutumin sun fara zargin sa ne yayin da aka jiyo shi yana magana da gwarancin Turanci yana tambayar 'ya'yansa Isu. Yayin da jami'an tsaro ke tambayar wannan mutumin, ya tabbatar da cewa eh, ya aikata wannan laifi. Sai dai kuma ya yi zina ne da babbar cikinsu kaɗai, bai yi zina da sauran ƙanana guda biyun ba. Amma kuma 'ya'yan nasa sun tabbatar da faruwar wannan laifi yayin da ɗaya daga cikinsu mai kimanin shekaru 4 ta bayyana cewa hakan ya faru a kanta. Bayan bincikar lafiyarsu, likitoci sun tabbatar da cewa kowace daga cikinsu an sadu da ita a lokuta da dama. Su duka ukun waɗannan 'ya'ya na wannan mutumin yara ne waɗanda ba su balaga ba. Babbar cikinsu yarinya ce mai kimanin shekaru 8, mai biye mata yarinya ce mai kimanin shekaru 4, yayin da ƙaramar cikinsu jaririya ce mai kimanin watanni 18. Duk da waɗannan hujjoji da aka kawo, wannan uba ya doge akan cewa shi fa bai yi zina da waɗannan yara nasa guda biyu ƙanana ba, kawai dai ya taɓa zina ne da babbar cikinsu mai kimanin shekaru 8 sau ɗaya a rayuwarsa. Kuma hakan ma a cewarsa ya faru ne bayan ya sha giya, yana cikin maye ne ya zo ya afka mata. Wannan labari ya faru ne a jihar Anambra. Jami'an tsaron jihar sun ce suna nan suna bincike, bayan sun kammala bincikensu za su gurfanar da wannan mutumin a gaban kotu. Me kuke tunani kuma menene ra'ayinku game da irin waɗannan laifuka? Shin kuna ganin shaye-shaye ne silar aikata irin waɗannan laifuka? Ko kuwa a'a, sharri ne na bokaye da 'yan bori? Tabbas kamar yadda wannan mutum ya bayyana cewa ya afkawa 'yarsa ne a lokacin yana cikin maye, hakan mai iya faruwa ce, domin giya ita ce tushe na dukkan laifuka. Saboda illar giya ne shari'ar Musulunci ta haramta shan giya kwata-kwata, tare da cewa a da can ana sha hatta a cikin addinin Musulunci. Hatta a addinin Kiristanci shan giya haramun ne, shan giya bai halatta ba, amma kuma yau da gobe masoya zuciya daga cikin malaman Kiristoci sai suka halatta wa Kiristoci ɗin shan giya. Za ka yi mamaki sosai yayin bikin aure ko yayin wasu bukukuwa na al'ada ko kuma yayin bikin Kirsimeti yadda za ka ga wasu Kiristoci sun mai da giya kamar lemu. Ba ma sai a wani biki ko a wani taro na al'ada ba, idan ka je gidajen wasu Kiristoci za ka samu manyan kwalaben giya a cikin firji kamar lemu. Fa duk al'ummar da ta halattawa kanta shan giya da shan miyagun ƙwayoyi, ba abin mamaki ba ne idan irin waɗannan abubuwan sun yawaita A cikinsu. Haka za mu iya ɗauka cewa sharrin boka ne, domin mun riga mun san cewa matsafa ba sa biya wa mutum wata buƙata da yake nema har sai ya aikata wani mugun laifi. Daga cikin masu neman duniya akwai wanda boka zai ce masa ba za ka ga biyan buƙata ba har sai ka yi zina da mahaifiyarka, yayin da waninsu za a ce masa sai ka riƙa zina da 'yarka. Wani kuma ce masa za a yi ka je makabarta ka tono gawa ka yi zina da ita, wani kuma a ce ya riƙa zina da mahaukaci, wani ma umartarsa za a yi da ya riƙa neman maza, wani kuma a umarce shi da ya riƙa zina da matan aure. Cin naman mutum da shan jinin ɗan adam da dai sauran mugayen ayyuka duka boka yana iya sa mutum ya aikata domin aljanu su biya masa buƙata. Idan haka ne kuwa, babu mamaki idan an ce wannan mutumin ya zakewa 'ya'yansa ne saboda boka ya umarce shi da ya aikata hakan don ya biya masa wata buƙata. Kudancin Najeriya yanki ne da ya shahara da ire-iren waɗannan ayyuka marasa daɗin ji. Laifukan zina da yi wa mata ciki da zakewa matan aure da ayyuka munana irin wannan sun shahara a kudancin Najeriya. Amma abin mamaki, zaka ga wasu jaridu na kudu irin su Sahara Reporters da wasu jaridu waɗanda mamallakansu Kiristoci ne, zai wahala ka ga suna wallafa irin wancan labari na 'yan uwansu. Inda a ce musulmi ne ɗan arewa ya wannan, to da yanzu zancen ya yaɗu a duniya. Da yanzu Sahara Reporters su ne farko wajen wallafa wannan labari. Yana ɗaya daga ababen kunyar waɗannan mutanen shine yanda aka kama wani saurayi a cikinsu ya yi wa uwar da ta haife shi ciki. Ya aka yi hakan ta faru? Cewa ya yi wai mahaifiyar tasa tana cire kayan jikinta ne ta kwanta tsirara, sannan ta kira shi ta ce ya zo ya riƙe mata tausa. Garin yin wannan tausa ne, a cewarsa, sheɗan ya shiga tsakaninsa da mahaifiyarsa har ta kai ga yayi mata ciki. Sana'ar karuwanci a wajensu nema take ta koma kamar aure, ta yadda za ka samu oba yana tura 'yarsa ta shiga birni don ta yo karuwanci ta rinka kawo masa kuɗi. A cikinsu ne za ka samu uwa karuwa, 'ya karuwa, kuma ba su damu ba, tare suke bariki, tare suke haɗa kuɗaɗensu suna lissafawa da daddare, nawa kika samu, ke ma nawa kika samu. Duk ire-iren waɗannan laifuka za ka ji sun yi shiru ba sa magana a kai, tare da cewa sun san suna nan sun yaɗu a cikinsu. Amma da zarar an samu wani ɗan arewa ya samu zamiya an kama shi da wani laifi, sai ka ga suna ta yamaɗiɗi da wannan labari. Ba muna nufin cewa dukkan wani ɗan kudancin Najeriya ko Ibo ko Bayarabe ɗabi'arsa kenan ba. A'a, haka kuma ba muna nufin cewa addinin Kiristanci ne ya nuna musu hakan ba, sai dai muna so mu nuna cewa akwai ɓata gari a cikinsu kamar yadda ana samun ɓata gari a cikinmu, kuma ma ɓata garin sun fi yawa a cikinsu, amma kuma gwano baya jin warin jikinsa.
Allah ce zai gamu da masifu, za su addabe shi, za su dabaibaye shi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce kuma idan an yi tashin alkiyama za a ninninka mishi azaba, wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azaban a cikin walakanci da kaskanci. Zina jama'a, muninta ya wuce duk yadda mutane suke tsammani. Alhaji, kaga uwa, uwa da matsayin da uwa take da shi akan ɗa, bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu mai haƙƙi akan mutum kamar uwarsa. Ka san matsayin dalilin da ya sa uwa ta samu wannan matsayin? Abin da ya ba ma uwa wannan kujeran ba wai zallan nonon da ta shayar da ɗanta ba ne. Arma za ta iya aihuwansa yau ta mutu, wata ta shayar da shi. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba wankin kashinsa ba ne, wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta ɗauki ɗawainiyarsa har ya zan mai gida. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba goyonsa ba ne ba, goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta goye shi har ya zan mai gida. Matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine haƙuri da kai ta haife ka a gidan aure. Wannan kujeran duk duniya babu wanda ya sai zauna maka akan. Haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, wannan shine matsayi na ƙololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka. Don me kai za ka yi zina da 'yar wani? Idan dai wannan gatan ya sa a kasuwa kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa a ofishinka kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana, don me za ka yi zina da 'yar wani? Don me ita za ka tauye mata wannan dama? Matsayin uwa shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure. Ba zina ta yi ta haife ka ba. Inda zina ta yi ta haife ka, da ta tozarta ka har abada.
Malam, wata in lokacin da ta haife ka, babanka ma dukan ta yake yi, ta yi haƙuri ta haife ka a gidan aure. Ba abin da zaka biya uwa da shi. Don me kai zaka dinga bin 'ya'yan mutane kana zina da su? Abin da aka maka na gata a gidanku, kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan, 'ya'yanta su samu wannan falala. Matsayin da uwa ta samu na kololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure. Malam, lokacin da ta ɗauki cikin, wata ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu, kai baka sani ba. Haka ta yi haƙuri ta daure ta haife ka. Yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan kai ɗan gidan wani ne. Inda zina ta yi ta haife ka, da ta bata maka rekod. Duk wanda kaga yana harkar zinace zinace, so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan ɓacin zuciya, ya jefa su a cikin wannan damuwa.